Assalamu alaikum wa rahmatullah. Masu saurare, za a saurari raddi kenan zuwa ga Abdallah Gadon Ƙaya mai taken wanzami baya son jarfa a bisa maganganun da ya yi na kan cewa ana daddatse musu karatu. Mai gabatarwa shine Maulana Sheikh Mallam Ali Alƙadiri Kano. Don neman ƙarin bayani sai a tuntuɓe mu kan lambar waya 9464400048, ko a tuntuɓe mu akan shafinmu na YouTube channel mai suna Ashabul Kahfi Rage Magaras, ko a tuntuɓe mu kan shafinmu na Facebook mai suna Kogon Tsira com. Insha Allah. Ayi sauraro lafiya. Akramakallahu, bismillah.
Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin wa man walahum min as-sahabati wat-tabi'in ila yawmiddin. Hasbunallahu wa kafa wa sami Allahu liman da'a laysa wara Allahi muntaha wala ba'dahu marama. Amma ba'adu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Al'ummar musulmai masu albarka da kuma 'yan uwa, kuma kalmar al'islam ta'ummu tana gamewa ga baki ɗaya. To khususan ikhwanuna ahlu, ma'ana ahlu hadhihi al-majmu'a, gidan ɗaliban ilimi wa ma wara'aha. To abin da nake so in isar mana shine kamar yadda aka turo wani a bidiyo na wani mara kunya wanda ake cewa rasa kunya ɓeran danga. Dama 'yan magana suna cewa rasa kunya ɓeran danga, ma'ana a Bahaushe kenan yana faɗar haka. Afuwan, kafin nan kuma dama Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cewa wa in lam tastah fasna'a ma shi'ta, in baka da kunya to ka aikata abin da ka ga dama. To su marasa kunya sukan aikata abin da suka so. To wannan bidiyo da aka turo na wani mutum da ake ce masa wai shi Abdallah Gadon Ƙaya, Abdallah Gadon Ƙaya. Wannan Abdallah Gadon Ƙaya, an turo wani bidiyo wanda na buɗe, da na buɗe na saurari abin da yake ciki, sai na yi dariya, na yi salati ga Annabi, na ce dama Bahaushe yana cewa wanzami baya son jarfa. Wanzami baya son jarfa. To abinda bidiyon yake ƙulle da shi shine wani jawabi ne da aka yi daga wani gidan rediyo daga Sokoto. Wani gidan rediyo daga Sokoto ya tattauna da wannan mutumi, wai shi wannan mutum Abdallah Gadon Ƙaya, mazaunin nan Kano, limamin masallacin Gadon Ƙaya. An tattauna da shi ne, an yi shirye da shi a kan matsalar malamai da irin kuma matsaloli da yake fuskanta a rayuwar shi a wannan lokacin, da barazanoni kala-kala daga malamai daga kuma jama'an gari, da kuma irin masifa da ya tsinci kanshi a ciki ta rashin gaskiyar harshensa. Wannan masifa da ta dame shi take kuma ƙoƙarin ta afka shi cikin masifa da ba zai iya cire kansa ba. To gidan rediyon nan da suka yi magana da shi, yanda na ji kamar suna magana da shi ne wanda zan sa wa 'yan uwa su saurare shi da kyau. Ko kuma kafin in sa wa 'yan uwa, kafin ni in ba da shawara, ma'ana dai yanda suke magana kamar shi yana ƙorafi ne ga duniya cewa ana masa ƙage, ana masa sharri, ana masa yarfe, ana kuma daddatsa maganganunsa da za su kai kamar awa 1 ko awa 2, sai a mai da shi mintuna ko sakanni. Wani lokacin ya ce ma har akan ɗauko da wani a jajjona, a jajjona, a tada wani abu, duk dan a isar da wani abu da ake so a isar na cin mutunci ko tozarta malami. Ya ce wannan masifa ce da take ƙoƙarin ta mamaye a cikin wannan zamanin. Abin ya ban mamaki, na ce Allah sarki, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, kamar basalafi.
Ɗan izala a wannan lokacin kuma a wannan yanayin da ake ciki, shi zai ɗauko yana ƙorafi game da cewa an datsa maganar su ko za a datse musu, an haɗa an cire wani wuri dan a tuhume su ko kuma dan a harrafa musu zance, kamar basalafi yayi wannan maganar. Ai kun san cewa duniya a ba komai bace ba, kun san cewa duniya abar banza ce. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaskata da ya ce wa in lam tastah fasna' ma shi'ta, muddin baka jin kunya ka aikata abin da ka ga dama. Kuma dama shi Bahaushe ya ce rasa kunya ɓeran danga. To lallai wannan mutum Abdallah ya cika ɓeran danga, ya cika ɓeran danga, wanda ni a sani na ban taɓa jin inda aka datsa maganar shi wani karatu ko wani lacca da ya ta awa ɗaya aka datse ta aka mai da ita minti 1 ko kuma sakan 10 ko sakan 20 ba, ban taɓa ji ba. To idan an masa ma dai ni ban sani ba, kuma ba mu san a wani karatu ba ne, kuma ba mu san wani mataki da aka ɗauka a kansa bisa ga wannan maganar da aka datse masa ba. Idan yana da hujja da aka yi masa haka to ya fito, barantana har ya fito yana wa duniya ƙalubale. Wanda na fassara abin da cewa dama shi Allah idan ya tashi tonon asiri yana ɗauke hankalin mutum ne gabaki ɗaya. Sai Allah ya ɗauke hankalinka, kai ta badan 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 ɗinka, daga baya sai ka farka ka ga ai ka riga duk abin da kai a baya ka tona asirinka. Kamar yadda Allah ya wancan wawa jakin, wancan karan ya fito shi ma yana ta sakin baki, yana ta sakin baki, wanda ga baki ɗaya inda a ce Najeriya ƙasa ce da ta san 'yancin kanta, ta san me take yi, bai kamata a ce a yi wani sati ɗaya ana jan wata matsala da wannan karan ya ƙulla ta ba. A yanda ya fito ya bayyana wa duniya waye shi, masharanci ne, kuma shi sufurtar shi ake, babu wani abu da yake da shi na gaskiya. Ina nufin wancan jakin da ya fito ƙarar duniya bai zata ba, bai tsammani ba, sai gashi ya ga an fito da jawabansa da ya saki baki yana ta yi. To amma me ƙasa ce muke zaune da sai dai mu roƙa mata Allah kawai. To wannan ya ishe su ishara, ya ishe su ishara da ya kamata a ce su mai da hankulansu, kuma ‘yan uwa jama'an gari ma da suke sauraro su san me suke. Wanda yau mutumin da ya ƙulla sharri, ya ƙulla ƙage da hannunsa ya sa ya daddatsa maganganun awa 36 da kanshi yake faɗa cewa awa 36 ne karatun wani muka mai da shi minti 20 da wani abu, da kansa yake faɗa. Kuma akan wannan aikin da suka yi ne ba duniya ta hau ake zaluncin da ake baƙin zalunci. Gashi ya fito ya faɗa duniya yadda lamarin yake, ba a sa bai sani ba, kuma magana ta fito. Ya kamata a ce ‘yan uwa mutane idan suna da tunani da ƙwaƙwalwa a ci gaba da bibiyar wannan abin da mutanen nan suka shirya. To wannan yake nuna mana cewa duniya ba komai ba ce ba, saboda lalacewarta Allah ya sallada karuwa akan annabi, annabin Allah, ɗan annabin Allah, Annabi Yahaya. Saboda lalacewarta Allah ya sallada Yazidu fasiki, ɗan fasiki, jikan fasiki da fasika, tattaɓa kunne da ihun ihun ɗin kafirai. Allah ya sallada shi akan Imam al-Husaini al-Tahir al-Mudahhar bin Tahir bin Tahira, ko in ce Ibn Tahira, ita kuma Ibnatu Tahir, zaujatu Tahir. Allah ya sallada shi, Allah ya sallada fasiki fajiri ɗan fasikai da fajirai a kansa, ya saka la'anannun fajirai suka yi masa abin da suka yi masa na ta'addanci. Wannan duk lalacewar duniya ce. Ya ishe mu ishara jawabin da na saurara daga Allamatul Alam A Sheikh Sayyid Ibrahim Zakzaky hafizahullah yau ɗin nan na saurara akan zaman shi da aka yi na zama da ake na shahidai da suka saba nasu a nan ƙungiyar Shi'a, ko wance mazhaba ta matafiyar Shi'a, suna yin tuna shahidai am gaba ɗaya a ƙarƙashin tuna shahadar Imamul Kazim, hafizahu Imamul Kazim alaihi salam, wanda wannan mas'alar ta Imamu Musa al-Kazim, ku duba ku ga irin zaluncin da aka yi masa a Bagadaza, ku duba ku ga irin wulaƙancin da ya fuskanta a Bagadaza a ƙarƙashin mulkin wanda ake ce masa Haruna Rashid. Haruna Rashid, wannan Haruna wai da aka ce masa Rashid shine masa wannan ɗanɗanon azaba. To wannan duniya ta saba da wannan, ƙarshe suka kashe shi. Ka duba ka ga yadda ake musanyen birsin wa Imamul Kazim, musanyen birsin jikan Annabi da ba a kokonto, ‘'ya'yan ammin Annabi ko kuma ‘'ya'yan amminsa su suke masa wannan, su suke masa wannan irin baƙin zalunci, wanda fa kakanni duk jikokin Abu Ɗalib ne dukansu, har su Haruna Rashid. To wannan lalacewar duniya kenan, wanda shi Kazim ya fita ta tsatsan na Fatimatu Zahra, kuma duk akan duniya ake masa wannan. Me yasa? Irin lalacewar duniya da kuma irin fargabar da masu mulki suke da ita a game da rayuwar Ahlul Baiti. Duk wanda aka san yana da wani haske na Ahlul Baiti, to fa a masu mulki za su sa kafar kwando ɗaya da shi. Ku duba ku ga Haruna Rashid, na gaya muku da shi da Musa al-Kazim ta ɓangaren mahaifi, ta ɓangaren mahaifin Musa al-Kazim, ta ɓangaren Imamu Ali Haruna Rashid, shi kuma ta ɓangaren Abbas, duka jikokin Abu Ɗalib ne alaihi salam. Amma saboda lalacewar duniya da girman mulki, su ma kansu Banu Abbas gani suke idan Ahlul Baiti suka rayu suka ci gaba da ɗaukaka, kamar mulkin su ma ba inda zai je, kamar da Banu Umayya suka yi. Me ya faru tsakanin Musa al-Kazim da Haruna Rashid? Ya yi muhawara da shi, yana gaya masa ƙarara, yana gaya masa ni ɗan amminka ne, kaza kaza kaza, kakanninmu ɗaya. Amma saboda Kazim yana so ya nuna masa akwai bambanci tsakanin shi da Haruna, me ya ce? Yake cewa Haruna Rashid, yake cewa Haruna Rashid, a yau idan da Annabi sallallahu alaihi wasallam zai nema auren 'yar Haruna, zai bashi? Me ya faɗa shi Haruna? Sai Haruna Rashid ya ce eh, zai ba Annabi. Kun ga ai shi Haruna Rashid, 'yar Haruna Rashid za ta auru a gun Annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda me? Shi Haruna Rashid jika ne tsatso na ɓangaren Abbasu, shi kuma Kazim fa na ɓangaren wane ne? Na ɓangaren Abu Ɗalib ne, ɓangaren Imamu Ali ya fito Kazim. To kun ga kenan shi Kazim ya fita daga tsatsan na Fadima. ‘Yar shi ba za ta auri agun Annabi ba, domin ‘yar shi jikar Annabi ce ta ɓangaren jinin ‘yarsa. Kun ga kenan akwai bambanci tsakanin Kazim da Haruna Rashid, ba jini ɗaya, jinin ya fi ƙarfin a haɗa su. To wannan shi ne ya tashi hankalin Haruna Rashid, yake ganin sai ya ga bayan Kazim shi ne kwanciyar hankalin shi, in ba haka ba akwai matsala. To haka ne a yanzu muke fama a irin wannan yanayin da muke ciki. To afuwan, na shiga wani abu don in nuna muku yadda duniya take. Irin cin mutuncin da aka yi wa Kazim ɗin ta kai ga an kai shi prison na gidan ƙasa, an rufe shi, ƙarshe a haka aka kashe shi. To haka wannan mutum mai suna Abdallah Gadon Ƙaya da ya fito yana bambami yana hauka, Cewa an datse mu, ana datsa karatuttukan malamai don a ci zarafinsu. To wannan shi yake ƙara tabbata mana da cewa lallai ba shi da kunya kuma bai san me yake ba. Kuma wannan yake nuna ashe dama abun da suka yi wa aka yi wa malam, suka ƙulla wa malam, ashe sharri ne, ƙage ne, sun sani a haƙƙin kansu tun a duniya. Gashi suna wa kansu hisabi, kuma sun fuskanci cewa al'amura ne, sunna ce sayyi'a da suka kafa ta wacce za ta ci su har zuwa alkiyama. In ba ta ci su ba, za ta ci 'ya'yansu. Sun fuskanci wannan ma'ana sunnar daddatsa maganganu daga ma'anarka a mai da kai wata ma'anar a hukunta ka. Ashe yanzu sun gane cewa illa ce babba, har suna haska wa duniya ko da idan ta same su a yi musu uzuri, a san matsalar da take faruwa. Wanda gashi za a ji daga kan wannan mutum wanda yake ainihin ba mara tsoron Allah, azzalimi mara tsoron Allah.
Makiya kuma ba za su ƙyale su ba.
Na'am, haka ne.
Haka dole za a yi ƙoƙari ya za a zubar wa da malamai mutuncin su, a zubar musu kimar su, ko a nuna maganar su ba ta da inganci ko ba ta da kwari. Duk wanda ma aka yi magana akan sa ma sai ce zai ɗau mataki. To irin wannan abubuwan da ake yi, wato wata barazana ne ake ta yadda nan gaba za a sa malami bai sai zo ya ga wani laifi ya magana a kai ba. Abin shirin da ake so a kenan. Akwai abin da ake cewa wato isqatu shakhsiyat, a zubar da mutuncin masu mutunci, saboda in ka lura yanzu duniya yawanci so ake rashin gaskiya ya jagorance ta da ainihin wato bar mutane su fadala su aikata abin da suka ga dama. To dole malami zai fuskanci wannan larurori waɗanda idan ya yi magana a canja maganarsa ko a juya ta, wani lokacin ma a amfani da 'yan jarida a juya magana a ta yaɗawa da sauransu. Duka wannan abu yana iya faruwa. Kuma abin da ya kamata mutane su gane a yanzu, akwai wata ɗabi'a da aka ɗauko ana musamman akan malamai. Sai malami ya yi wa'azi na awa guda ko na awa 2, sai kawai a je a samu wata gabar magana da ya faɗa, sai a a yanke iya wannan minti 2, minti 3, minti 4, iya abin da suke so na biyan buƙata.
gutsire haka,
Wani lokacin ma jone-jone ake, a ɗauko can inda zai biya buƙata, inda zai biya buƙata, kawai sai a sake shi a duniya, sai a mai edit, sai a ce ai malam wani ai ya ce kaza.
a haɗa da wannan
A yi ta gumurzu, a yi ta bala'i, a yi ta masifa, masu zagi su zagi, masu hira su hira, kowa ya ta commenting. To ya kamata mutane su gane wannan siyasar da aka zo da ita a yanzu, na zuwa ana gutsutsure maganganun malamai a yanke iya yadda ake so, sai a yada a duniya a ce ai malam wani ya ce kaza, a ganka da hotonka kana faɗa, da bakin kana faɗa, an ce kaza, an ce kaza, wani abun a tada kura, wani abun dan a ci mutuncin wani, wani abun dan a hada wani da wani, ko kuma hada wasu al'umma da malamai waɗanda suke so ne iyaye jagororin al'umma. Duka wannan abubuwan yana iya faruwa, kuma yana faruwa ma da gobe. Amma alhamdulillah ita gaskiya ba ɗaya ce. Allah ya yi alkawari sai ya taimaki gaskiya. Duk yadda za a bata ta, duk yadda za a soki gaskiyar, duk yadda za a ci mutuncin gaskiyar, to Allah kuma zai taimake ta kuma bai zai bata haka ba. Muna fatan Allah ya ba mu nasara da dacewarsa.
To malam, muna godiya, da fatar masu sauraro kun ji shawarwarin da malam ya bayar.
Makiya kuma ba za
To alhamdulillah, masha Allah, ‘yan uwa, sai mu ce alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Wannan ya riga ya gama wa Malam Abdul Jabbar hisabi tun a duniya, kuma gashi ya zo a shi sa aka ce alfadalu ma shahidat bihi al'ada'u. Yau ga su da kansu suke nuna munin aikin su, da kansu suke nuna munin sunnar da suka kafa, cewa akwai isqa'is shakhsiyat, isqa'is shakhsiyat, zubar da kima, zubar da mutuncin mutane ta hanyar datse musu maganganu. Yace wataran ma jona-jona ake, jona-jona ake wataran ma. Ƙarshe ya ce ne yana jan hankali ga jama'an gari su kula da wannan siyasar, su kula da wannan siyasar. Wa yake wannan maganar? Abdallah Gadon Ƙaya, Abdallah Gadon Ƙaya. To jama'a kun ji, shi yasa na ce a shi dama wanzami baya son jarfa, abinda aka faɗa kenan. Mu ƙara sauraron sa.
Haka mutane su gane a yanzu akwai wata ɗabi'a da aka ɗauko ana musamman akan malamai. Sai malami ya yi wa'azi na awa guda ko na awa 2, sai kawai a je a samu wata gabar magana.
Ya faɗa sai a gutsure.
A gutsure haka.
A yanke iya wannan minti 2, minti 3, minti 4, iya abin da suke so ne biyan buƙata. Wani lokacin ma jone jone ake, a ɗauko can inda zai biya buƙata, inda zai biya buƙata, kawai sai a sake shi a duniya, sai a mai edit, sai a ce ai malam wani ai ya ce kaza.
a haɗa da wannan
A yi ta gumurzu, a yi ta bala'i, a yi ta masifa, masu zagi su zagi, masu hira su hira, kowa ya ta commenting. To ya kamata mutane su gane wannan siyasar da aka zo da ita a yanzu na zuwa ana gutsutsure maganganun malamai, a yanke iyayen da ake so, sai a yada a duniya a ce.
To kun ji, ai ta gumurzu, kuma dai gumurzun shi aka yi. Kowa dai ya san yanzu ana cikin gumurzun ma ko gama shi ba a yi ba. Kuma su waye suka haddasa? Su suka haddasa. Yana cikin waɗanda suka tada hayaniya, suka tada gumurzu, suka so a ce hargitsi ya faru a duniya, masifu su faru, a ƙarshe ma wasu su rasa ransu akan abin da gashi yana faɗa siyasa ce. Sunan shi ma isqaɗi shakhsiyat, isqaɗi shakhsiyat sunansa, zubar da ƙimar mutane. Ya ce yana jin hankalin jama'a su yi hankali da wannan siyasa da aka kata guntule maganganu. Ya ce wani lokacin ma jone-jone ake, wanda ba wanda ba su yi wa Malam Abdul Jabbari ba. Sun ɗauko karatun shekara 20 ko shekara 15 baya, sun haɗa, sun ciyar kalma ɗaya, sun haɗa ta da na wannan shekarar 2021 ɗin da 2000 kai 2018, sun haɗa duk wannan sun yi. Kuma ko da ba shi ya ba, ya goyi bayan waɗanda suka yi, ya fito ya yi huɗu ba, ya yi zage-zage, kukan ƙarya, duk akan me? Su tada al'ummar mutane a duniya, su hargitsa al'ummar duniya akan siyasar da gashi yanzu yana Allah waje da ita. To ko gani ya ta tunkaro shi za ta mamaye shi, to dama an ce shi wanzami ai baya son jarfa. Eh, wanzami baya son jarfa. Kuma muna roƙon Allah, insha Allahu, duk wanda yake da hannu cikin wannan zaluncin da aka yi mana, aka yi wa malaminmu, insha Allahu sai wannan masifar ta same shi, wacce jama'a za su kasa fahimtar ta. Mu yanzu muna roƙon Allah, alhamdulillah, muna gode masa da Allah ya kawo mana ɗauki yau. Wannan siyasar da suka kafa, da kanshi yake kiranta siyasa, Allah ya kawo ƙarshen ta, ta ƙare. Babu wani wanda bai fuskance ta ba. Yana cikin waɗanda suka haifar da hargitsi da hayaniya a cikin wannan gari a game da wannan dambar, wadda gashi ya tabbatar da cewa ƙarya ce, wanda bari ku ji daga cikin huɗubarsa ta sharri da ya gabatar.
Ya zo ya faɗi duk abin da yake so, za a tara mai ƙananan ɗalibai, ƙanana, ba wai malamai ba, ƙananan ɗalibai, a haɗa su da shi, a saka duniya ta gani, a ƙaryata shi akan abin da yake faɗa na da'awar.
Kun ji, su ne waɗanda suka yi datsa-datsan nan wanda yake waccan magana. Shi yasa na ce wanzami baya son jarfa. Me suka gani? Me suka gani? Guguwa suka gani ta taso za ta tafi da su, su ma oho, suka fito da wannan tsarin cewa wai mutane su a hankali, siyasa ta taso wacce za a yi kaza, za a yi kaza, za a yi kaza. To ai abin da bai fahimta ba, ko bai wannan maganar ba, dama jama'a sun gane su, jama'a sun gane su. Ba a buƙatar wannan maganar da zai kuma dama wannan maganar da ya yi yana daga cikin sirrin da zai ƙara haska waɗanda ma suka fahimta suka ƙi su fahimta, ko kuma daga cikin ɗalibansu, kamar yadda wancan la'anannen karen ya fito yi wannan sakin baki da bai san yana yi ba. To kuma kamar yadda a ƙarshe addu'o'i yake cewa ita gaskiya ko ya take, ko an rufe ta ko an mata menene, Allah yana bayanta, kuma shi farkon mutum kaza kaza. Bari a ji daga bakinsa.
A farkon tafiyar ka, matuƙar kana da gaskiya, to albishirinka, insha Allah ta'ala nasara tana gaba. Amin ya rab. Duk inda mai gaskiya yake malam, wannan sunna ce ta rayuwa, kuma ku bincika komai yadda aka tozarta shi, komai yadda aka wulaƙanta shi.
Komai yadda aka nuna rashinsa da kashinsa, to wallahi wata rana wannan mai gaskiyan shine zai zama jagora.
Kuna jin hukunce-hukunce da hisabi tun a duniya yana fita daga bakinsu. Daga bakinsu gashi nan dai. Shi yasa na ce lallai wanzami baya son jarfa. Wannan abin da Abdallah yake, kai ka ce ba shi ne ya fito yake huɗu ba, yake tunzura jama'a akan wancan abin da suka daddatse ba. Abin da suka daddatse, suka watsa wa duniya, suka tashi kiyamar al'umma, suka baƙanta wa wasu rai, suka sa mutane cikin zulumi. Kai ka ce ba shi a ciki.
Makiya kuma ba za su ƙyale su ba.
Na'am, haka ne.
Haka dole za a yi ƙoƙari ya za a zubarwa da malamai mutuncin su. Waɗanda idan ya yi magana a canja maganarsa ko a juya ta, wani lokacin ma a yi amfani da 'yan jarida a juya magana a ta yaɗawa da sauransu. Duka wannan abu yana iya faruwa. Kuma abin da
To kun ji 'yan jarida, aikin su ne kawai yake ɗaukowa yake tona musu asiri. Abin da ya rage yanzu mutane masu hankali sai su auna, sai su yi aiki da tunaninsu. Kuma abin da mutane ya kamata ma su ƙara mai da hankali, wai me ya ja yake wannan maganganun? Ƙura ce ya ga cewa za ta tashi da shi ko ne? Musamman ya zo ya yi ƙarerayi a wannan kwanakin. Kusan babu wanda masifu da bala'ai suka afka masa a cikinsu a wannan lokacin irin shi. Wuta ta can, wuta ta can, ya tsokano can, ya tsokano can. Kullum jama'an gari sun raina shi ma. Masu zuwa masallacin nashi ma suna yin sallah, shi ma sun raina shi. Domin yau ka zo kai ƙarya a ce za a kai ƙararka, gobe ka je kai ƙarya a ce za a kai ƙararka, in baka zo ka janye ba kaza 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 kaza. To ko abin da ya gani shi yasa ya fito yake wannan jawabin. To gashi nan ya isa mutane ishara da kanshi yake faɗa. Za a datse suna abun ma isqatu shakhsiyat.
Kamata mutane su gane a yanzu akwai wata ɗabi'a da aka ɗauko ana musamman akan malamai. Sai malami ya yi wa'azi na awa guda ko na awa 2, sai kawai a je a samu wata gabar magana da ya faɗa sai a gutsure a yanke iya wannan minti 2, minti 3, minti 4, iya abin da suke so na biyan buƙata.
a gutsure haka,
Wani lokacin ma jone-jone ake, a ɗauko can inda zai biya buƙata, inda zai biya buƙata, kawai sai a sake shi a duniya, sai a mai edit, sai a ce ai malam wani ai ya ce kaza.
a haɗa da wannan
Ai ta gumurzu, ai ta bala'i, ai ta masifa, masu zagi su zagi, masu hira su hira, kowa ya ta commenting. To ya kamata mutane su gane wannan siyasar da aka zo da ita a yanzu, na zuwa ana gutsutsure maganganun malamai, a yanke iyayen da ake so, sai a yada a duniya, a ce ai malam wani ya ce kaza, a ganka da hotonka kana faɗa, da bakin kana faɗa, an ce kaza, an ce kaza, wani abu a tada kura, wani abu dan a ci mutuncin wani.
To kun ji ai ta comment, ai ta comment. To duk waɗanda suke Facebook da waye, kun ji da bakinsu suna faɗa. Wannan shine mummunan aikin da suka dasa. Da haka wannan shine ƙarshen jawabin da zan yi mai suna wanzami baya son jama'a akan wannan mutum Abdallah Gadon Ƙaya.
Alhamdulillah ‘yan uwa, an saurari raddi kenan mai suna wanzami baya son jarfa, wanda Sheikh Mallam Ali Alƙadiri Kano ya gabatar kenan zuwa ga Abdallah Gadon Ƙaya a bisa maganganun da ya yi. Kuma don neman ƙarin bayani sai a tuntuɓe mu kan shafinmu na YouTube mai suna Ashabul Kahfi Raƙim Agadas, koko a tuntuɓe mu kan shafinmu na Facebook Kogon Tsira com, koko a tuntuɓe mu kan lambar WhatsApp ta shugaban matasan Kafi Malam Hussaini, wanda aka fi sani da Tawayye 994 64 00 48. Abubakar Muhammad Aljabbari muka yi ƙoƙarin kawo muku wannan zama, a yi sauraro lafiya.